إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, yau 24 daren Juma'a, 25 ga watan Muharram, wata na farko jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 1448 daidai, wanda ya muwafaka da 9 ga watan 6 ga watan 7 miladiya shekara 2026 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh da Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna nan a cikin gaba ta karke can kusa da karken littafin, inda yake mana misali akan bid'a waɗanda suke gudanuwa a wannan zamani, misalansu, wanda yana mana magana akan bid'a ta maulidi. Bayan mun ji abin da malam ya faɗa, ya kawo ta a matsayin misali, kuma ya kawo abin da ake cema ittira, kamar yadda ya kawo a cikin waƙe-waƙe da ake yi, baya rasa samun irin wannan wuce gona da iri da zaƙewa wurin yabo ɗin, wanda malam ya gaya mana ma'anarsa a satin da ya gabata can, kuma yake gaya mana ko da shi wannan taro da bukukuwa da ake yi da sunan ibada, bayyana soyayya da farin ciki da murnar haihuwar zagayowar ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wasu fitintunu da alfasha da suke faruwa a wannan haɗuwa ɗin da taro. Yace ko da ya keɓanta ba wa'innan ababen da suke faruwa waɗanda suke ƙarara munkirat ne, ya taƙaita akan ci da sha da bayyana farin ciki kamar yadda ake faɗe, to baya raba ana shi zama bid'a. Kuma mun ji dukkan wani bid'a, kamar yadda tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai zama shari'a sai dai zama bata. Kuma ya ce wasila ce zuwa ya bayu ya canza zuwa ga wasu ababuwa na bukukuwa waɗanda suke miyagu, waɗanda suke ba su kamata ba. Nan muka tsaya, ya ce wa qulna innahu bid'atun, ya ce mun ce lalle shi bid'a ne. Shi mene? Taron bikin shagali na zagayowar haihuwan Annabi, ranar Annabi, ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda wasu suke yi. Yace mun ce bid'a ne, li'annahu la asla lahu fid din, fil kitabi was sunna. Me yasa? Yace saboda bai da asali a cikin Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amalus salaf salih, haka nan kuma ba shi da asali daga cikin aikin magabata na ƙwarai, wal qurun mufaddala, haka nan kuma ba a yi shi ba a karnonin nan guda uku da Annabi ya faɗa, khairul quruni qarni summa alladhina yalunahu summa alladhina yalunahu, duk ba su faru ba. Wannan ka'ida ce babba da malam ya kamana. Idan muka zo muka yi nazari tsaf, ya ce la asala lahu fil kitab, idan babu aya ko kwara ɗaya sarihiya, babu aya ko kwara ɗaya wanda ta fito ƙarara ta ce ayi, babu. Shi yasa ya ce la asala lahu fil kitab, wanda duk ke yi ba zai baka hujja na yin wannan taron da bikin daga nassin Qur'ani ba, kamar da Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. In kaga mutum na azumi, sai ka ce me yasa kake azumi, kana da dalili? Sai ce kware da gaske, ibada ce Allah ya ce kai. Zai ce maka eh, me dalili? Zai ce maka ai ga Ubangiji ta'ala yana cewa ya alladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga wannan aya ce kai tsaye karara, Allah ya ce ya farlanta muku yin azumi, har ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga wannan aya ne. Sannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunan sun magana akan arkanul Islam, an magana akan falalan azumi da sauransu. Kaga dukkan wayannan dalilai ne wanda zaka iya ɗauka ka kafa akan me?
Akan ibadarka da kake na azumi. In ka zo kana sallah, aka ce ya kake sallah? Ka ce ah, ai ibada ne, kana bauta ma Allah dan ka samu lada. Eh, Allah ya ce kai, zaka ce eh. Kawo dalili. Ah, sai ka ce gashi nan a cikin Alkur'ani mai girma. Ko Allah madaukakin sarki ya faɗa a wurare da yawa, daga ciki وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ويقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة. Ya ce maka to suwa ake magana? Ya ce maka to kila wannan ya ce maka Ahlul kitabi ne ake magana. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin. Ko ha, to ai sai ka ce ga aya can, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. In za ku yi sallan ma ga abin da aka ce ku fara yin mai alola. To ga hadisi can, Annabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islami ala khamsin, daga cikin iqamus salat, warka'u ma'ar raki'in. Ko innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah, a'a, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salat. Duk gashi nan zaka yi kawowa. In ka zo ka cire kuɗi, me zaka raba? Zakka nake rabawa. Da wani dalili? Allah ne ya ce ka yi. In ka koma hadisin Annabi, koma sallah, zai ce maka alhadu alladhi bainana wa bainahum as-salat, as-salati imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man adha'aha faqad adha'a ad-din. Zai ka maka. In ka zo a magana akan zakka, ka cire kuɗi kana rabawa, eh, me kake? Ai zakka nake badawa. Wa ya saka? Allah ya ce kai. Eh, zai ce maka ina ayan? Sai ka ce ga ina Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wa salli alaihim inna salataka sakanan lahum. Ga suna wa atal mala ala hubbihi. Zaka kawo ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ka kawo. In ka nemi miliyan 8 ko 10, ka je zan ce zan biya kuɗin aikin hajji ne. Ka je kai ina? Ce zan ce aikin hajji ne. Wa ya saka? Sai ka ce Allah ya sani. Walillahi ala nasu hajjul bait. Ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah kataba alaikum al-hajj fa hujju. Duka zaka kawo. In ka zo magana akan mu'amala, akwai nasoshi da suka ce kai Qur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ibadat, dukkan bautan da ka ɗauko kake yi, zaka iya kawo dalili daga Qur'ani, daga nasi. Kaga kenan wani yana asali a cikin hadisi Qur'ani, yana da asali a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan bai shi ko ɗaya, ba ayin da zaka ɗauko, ba ta da shi, ba ta da hadisi, ba ta da shi. Duk wani ƙarfin hali da mutum zai yi ya ɗauko tunanin da yake tunani, wani ayin da yake tunanin zai ɗauko ya sa, in ya ɗauko maka ya baka ayan, to kafin shi akwai wanda suka gabace shi a ilimi, wanda duniya ta sallama musu malamai ne, haka suka fassara, sai a koma wurin su sai a ji. Don ita matsalar bid'a, duk wanda ya kirkiro, in ka nemi ya baka dalili, duk yadda zai maka lauya ya kawo dalilin zai yi. To amma shi dalilin gaskiya ne, in aya ne ko Qur'ani tabbatacce gaskiya ne. To amma matsalar shi ne a me ya kafa hujja da shi. Inda ka kawo ka kafa hujja da shi, to shi ba wurin shi ba ne. Kaga sai zama ka kafa hujja da nassin a wurin da yake ba muhallin shi ba. Kaga wannan ba za a sallama mishi ba. Ba za a sallama mishi ba. Amma in wurin shi ne ka kawo, sai a karɓa. To saboda haka duk wani aya da za a ɗauko a ce gashi, to za ka ji in ka bi asalin ayan za ka samu ba a kai take magana. Shi dai dama tun da ya balla datsi, to shi kenan in ruwa zai tafi da shi, to in an miƙa mashi ko takobi ne zai kama ya riƙe. Kenan kowane irin abu zai iya wanda ya ga ya kama da ya kare kanshi da shi zai kawo. Yasa in ka ga mutum yana ɗiba da ka, kan ma ka tsaya ɓata lokacin ka, me dalilin ka na yin kaza, me kake yi kaza? In ya faɗa maka sunan shi, sai ka ce to ya Allah ya ce a yi, ya Allah ya ce a yi shi kazan nan da kake yi, ya Allah ya ce a yi. Shikenan sai ka jira ka ji me zai ce maka. Idan Allah ne ya ce a yi, zai shiga Qur'ani ya ce ai Allah ya ce a yi kaza da kaza.
Sai ya gaya maka yadda Allah ya ce, kuma ba zai wahala ya ma Allah ƙarya. Ko ya manzan Allah ya ce a yi, sai ya koya maka. To amma kana cewa me yasa kake kaza, sai ya ce maka ai saboda aya kaza, sai ya ɗauko ayan sai ya maka maka. To shi yasa farko kaka ce me yasa kake kaza, sai ka ce ya Allah ya ce kaza. A matsalar da ake magana akai, kamar yadda aka shafa dai, manzo Allah ya azumi ran Litini, sai ka ce to me manzo Allah ya ce ayi a ranar? Me manzon Allah ya ce ayi? Shikenan sai ka shi. Me manzon Allah ya koyar? Sai ce maka ai azumi yake, to shi to mu tsaya akan nan. Shikenan. Eh, saboda yana azumin Alhamis da Litini, da aka yi mai tambaya ce Litini ranar da aka haife ni. Haka nasi kenan. In ka tsaya nan kai aiki da mai ahalari waya kifa inda amrihi, kaga kai waya kifa inda amrihi kenan. Iya nan ka tsaya shi kenan sai ka huta maka. Amma duk wani tunani da kake ganin kaman ya dace, to bai dace da nassin shari'a ba. Yasa an ka kalli littafin mu na fiqhu, babu yadda zaka yi addini ba fiqhu. Abin da nake nufi shine ka riƙe a yau ka ce Qur'ani zalla da gundaren hadisan, ka ce ba ruwanka da wayannan littafan da fiqhu, ba zai yiwu ba. Dan taya zaka fahimci saƙon Qur'anin, taya zaka fahimci saƙon hadisin, yadda zaka aikata shi aikace, sai an koma wurin waɗancan da malam ya ce mana amalus salafus salih da zantuttukan su shine kuma fiqhun. Me suka ce akan kaza, ya suka yi kaza, sai ka je nan, sai ka je nan. Yasa an ka koma littafin farko da muke karantawa don fahimtar addini, wacce ce a nan mu masabanmu na Malikiya? Qawaidi, aje Ahlari, aje Ishmawi, aje Izziya, aje Risala, a hau a hau a hau a tafi. To duka a wa'innan littafan ka ƙure, babu wani babi guda da aka buɗe don magana a kan shi, babu. To amma kaga ko har shiga bayi sai da aka koya. Mai Izziya sai da ya kawo maka adabu qada'ul haja guda 14. Ladubban shiga bayi kawai, a shiga bayi kawai sai da aka ce maka ladubba ne guda 14. Aka yi kawai jera maka misali. Duk wani aiki na ibada, wani wanda ya shafi ibada, shi ake buɗe maka tun da kitabut tahara har zuwa kitabul Hajj. A babin mu'amala su fara da biyo har zuwa ƙarshe, duk sai kaga sun kawo. To amma ba za ka tarar da babi kwara ɗaya da aka buɗe a kan shi ba. Ka ce a buɗe yau a karanta maka babin maulidi, babu, duk a cikin littafin. To nan sai ka fahimta idan da a ce yana da asali a cikin addini, Qur'ani da hadisi, za su yi shiru, za su yi shiru, za su kawo. Daga nan sai ka gane kawai ɗiba da kani. Na ma a ce za mu fahimta sosai, mu koma mu dinga yin azumin kawai don mu. Allah ya sa mu dace. To malam yake cewa bai da asali a cikin Qur'ani ko hadisi ko aikin magabata na kware da kuma wa'ancan karnin waɗanda suke masu daraja. Kuma da suwa ake koyo, da su ake koyi. Yace wa in ma hadasa mutaakhiran ba'al al-qurun ar-rabi', qarnin rabi' kai ya faru ne a baya bayan wa'ancan karnin masu alkhairi da albarka sun shuɗe, bayan karni na huɗu al-hijri, shekara 400 kenan da hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadasa Fatimiyuna Shi'a, yan Shi'a ta Fatimiyya su suka fara yin maulidi. Kale Imamu Abu Hafs Tajuddin Al-Fakihani rahimahullah. Wannan babban malami ne ke cewa amma ba faqad takarrara su'alu jama'ati min al-mubarikin an ijtima'i alladhi ya'maluhu ba'd an-nas fi shahr Rabiul Awwal wa yusammunahu al-mawlid. Yace hakika ya tambaya ya maimaitu daga ƴan uwa masu albarka, mutane da yawa, mutanen alkhairi, dangane da irin wannan taro na bukukuwa da ake yi a watan Rabiul Awwal, wanda suke ce mishi Maulidi. Allahu asal fi din. To tambayan da ake mishi a matsayin shi na shakundun ban malami, shin yana da asali a cikin addini? Wa qasadul jawaba an dalika, ya ce mubayyinan wal idahu anhu. Haka nan kuma suka buƙaci a yi Musa, a ba su amsa, a yi fayyace musu komai, a yi musu bayani ƙarara dalla dalla. Shi wa zai shi wannan ya ce qultu wa billahi tawfiq, ya ce la alama bi hadha al-mawlid asalin fi kitabi wala sunna. Yace ni dai ban san wannan bukukuwa din da ake da sunan maulidi yana da asali a cikin Qur'ani ko hadisin Annabi ba. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il umma. Haka nan ba a cirato wani daga cikin malamai wanda duniya ta sallama mishi malami ba, alladheena hum qudwatu fid din, waɗanda su ne kudwa, su ne haske, su ne taga da ake hangawa ta cikin su a fahimci addini, wanda ya zo ya aikata irin wannan aikin ba. Almutamassikuna bi atharil mutaqaddimin, wanda suke bin abin da magabata na ƙwarai suka tafi akai akan addini da kuma rayuwa, ba a samu ba. To kaga in ka saki hanyar da ba na waɗannan ba, kaga mutum ya shiga duniyan bata kenan. Dan wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ce nuwallihi ma tawalla. Allah ya tsare mu. Yace bal huwa bid'atun ahdathahu fa ahdathaha Fatim al-battaluna, sai ce bid'a ce wanda batattu suka kirkira ta. Wa shahawatin nafs iktanna bil wa shahawatin nafs iktanna biha akalun, kuma abu ne wanda yake cike da me, wanda kuma abin da ya bayu zuwa ga wannan shine son sha'awa na rai. An gane, waɗanda shi ma zaune yanci banza, an gane, suke amfani da shi wurin me, wurin azurta kansu. Ai ana samu sosai, ana samu. Wakala Shehul Islam Ibn Taymiyya, ya ce babjin malamin nan Ibn Taymiyya yana faɗa rahimahullahu ta'ala, wa kadhalika ma yuhdisu ba'd an-nas, ya ce haka nan irin abin da mutane suka kirkira, imma mubahatul lin nasara fi milad Isa alaihi salam, ko dai ya kasance koyi ne da kiristoci game da murnan zagayowar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda suke 25 ga wata, wanda mun magana akan shi da asalin shi ko wanda shi sarki Constantine yayi, wanda mun magana a wancan karatun da suka wuce, lokacin da shi Paul ya zo sai suka haɗa kai da shi suka narkar da addinin Kiristanci ya koma cikin addinin Rumanci. Suna da biki da suke ce mishi Saturnalia Festival. Shi wannan bikin murnan Saturn, su a gurinsu suna da wani aƙida wanda suke nuni akan rana Allah ne cikin allolinsu, yana yin rauni a lokacin sanyi, sannan kuma ƙarfin shi na dawowa. Don ƙarfin shi ya dawo wurin 25 ga wata, sai su yi wannan bikin, wannan murna, saboda za a samu amfani, za a samu yabanya da sauransu a wannan lokacin. Sai suna taruwa suna wannan biki irin na maguzanci. Shine da ya karɓi Kiristanci sai ya ce to bari sai a narkar da wancan bikin a cikin addinin Kiristanci. Sai zama suna bikin addinin Kiristanci kawai, suna bikin wannan Kirsimeti, amma in disguise Saturnalia suke yi. To saboda me? Saboda shi mutanen shi sarkin Constantine ɗin su karɓi addinin Kiristanci na wannan lokaci, wanda take gurɓatacciya ce ma, an riga an gurɓata ta kamar yadda su Paul suka gurɓata. Allah ya tsare mu. To ko da ya kasance haka, wa imma muhabbatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman, ko kuma ya kasance da gaske ana yi ne dan so da ƙauna na Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmamawa. Yace man ittakhadha mawlidan nabi sallallahu alaihi wasallam idan ma al-ihtilaf an-nas fi mawlidi. Yace wannan ana yi saboda girmamawa ne, kamar yadda ya gaya mana. Wasu zaka samu su iya gaskiyan su fa kenan. Saboda me? Saboda sun ba da amanan addinin su a gurin wasu, kuma suna ganin ba za su haƙince su ba, za su gaya musu gaskiya. Saboda haka su suna ganin kuma iya gaskiyar da aka gaya musu Abinda suke kallo iya gaskiya kenan. Saboda haka za ka ga da gaske suke yi, suna da kyakkyawan manufa saboda san da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai an ba su abi a baibai, ba ba su a buɗe ba. Kaga su wayannan a intan su kenan aka yi. Malam yake cewa riƙo haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ranar da za a rinka taruwa ana biki, ma ikhtilafun nasu bi maulidihi, tare da sabanin da aka samu a wurin malamai dangane da yaushe aka haife shi. Akwai ikhtilafi wurin kwanan wata. Ranar ne kawai tabbas ran Litini, ya tabbata da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma nawa ga wata to ba magana guda ɗaya, malamai sun saba. Yasa ko lokacin da aka yi inkari akan cewa to ai ga matsalar babu tabbas akan yaushe ne, suka ce to ai shi yasa suke duka watan gaba ɗaya. To da aka zo ma ana cewa me yasa ba za ka tuna da adawa sai a wata ɗaya, to aka zo ana yi tun kafin watan da bayan watan. To kaga in ko ana yi saboda yinin ne, sai a daidaici yinin kadai sai a yi. Ko tunda ana magana akan rana ne, yanzu ka taɓa ganin an je sallan Idi ranar 10 ga watan Zulhijja kuma an sake zuwa 12 ga wata taruwan mene sallan Idi, an sake zuwa 15 ga wata taruwan mene sallan Idi, an sake zuwa 16 ga wata taruwan mene sallan Idi? Ka taɓa ganin an je an yi a Muharram? Ka taɓa ganin an je an yi a Safar? Ka taɓa ganin an yi a Rabiul Awwal? Ka taɓa ganin an yi Rabiul Thani? Ba taɓa ba. In an je a wannan yinin, tunda shine yinin Idin, in aka je aka yi taron aka yi sallan, shikenan, sai kuma wani shekara in ta zagayo. Juma'a, ka taɓa ganin an je sallan Juma'a ranar Juma'a an dawo kuma an koma Asabar? To kaga addini kenan, komai an yi fixing ɗin shi daidai, an yi tsara shi kai tsaye, za ka yi kasan abin da kake, babu mamare a cikin addini. Komai ana yin shi ne ala basiratin. Haka ya ce kul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba. Wanda duk ya fahimci addini, Abdullahi dan Mas'ud Allah shi kara masa yadda yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi abinda kuka taras a musulunci wanda aka riga aka tsara muku na ibada, kar ku kirkiri komai, ba kada ku fito, baka bukatan wani abu, an riga an gama an isar maka duk abin da kake da bukatuwan shi. Manzo Allah sallallahu bai tafi duniya bai bar duniya ba, ya tafi gidan tsira ya huta, sai da aka yi bayanin shi, aka tsara maka shi yadda za ka yi. Babu wani abin da za ka nema bayan saukar Allah, saukar da Allah, saukar ayan da Allah madaukakin sarki yayi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Babu wani abin da kake nema ya zama addini bayan wa'annan kwanukan da suka shuɗe. To malam ya ce fa inna hadha lam yaf'alhu salaf, shi a taro da sunan biki na maulidi ana tarurruka ayi abin da ake a ta wake-wake, ya ce magabata ba su aikata shi ba. Walau kana hadha khairul makhab wa rajihan lakana salaf radiyallahu anhu ahaqqu bihi minna. Yace inda ya kasance tsaban alkhairi ne, abu ne mai kyau, kuma yin shi ya fi rashin yin shi, ya ce da ya kasance magabata na ƙwarai, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, tabi'i tabi'in, su Malik, su Shafi, su Abu Hanifa, ya ce da ya kasance su suka fi cancanta da su yi akan mu. Me yasa? Saboda su suke kusa da lokacin wahayi, da su muka waye gari za mu ji an ce suna yi. Fa innahum kanu ashaddu mahabbatan lin nabiy sallallahu alaihi wasallam mahabbatan, sun kasance su ne wanda suka fi tsananin so da kaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ziman da girmama shi, wa ta'ziman lahu minna, su ne suka bi tsananin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mu. Mun sha faɗa, shi Malik ko yawa da takalmi bai a garin Madina saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ala alkhair akhras, kuma su suka fi tsananin kwaɗayin alkhairi. Wa in ma kana muhibbatuhu wa ta'zimuhu,
Ya kasance kaunan manzon Allah da girmama shi fi
yana cikin bin sa ne sallallahu alaihi wasallam, wa ta'atihi da yin masa da'a, wa tibai amrihi da kuma bin umarninsa, wa ihya'i sunnatihi.
Wa ihya'i sunnatihi, da kuma raya sunnansa, batinan wa zahiran, a ɓoye a kuma bayyane. Wa nashr ma ba'atha bihil, da kuma yada abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wal jihadu ala zalika, da yin ƙoƙari kaiwa matuƙa wurin yada abin da Annabi ya bari na kayan gado, bil qalbi, da zuciya, wal yadi, da hannu, wal lisan, da kuma harshe. Fa inna hadha tariqatu sabiqin al awwalina min al muhajiri wal ansar. To wannan me girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ko biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin mashi da'a da bin umarninsa da rayar da sunnansa a ɓoye, a zahiri da ɓoye, da kuma yada abin da Annabi sallam ya zo da shi, wahayin da Allah ya aiko shi da shi, da kuma ƙoƙari kai matuƙa wurin yaɗa sunnan Annabi sallam da zuciya da hannu da harshe. Wannan shine hanya ta farkin waɗanda as-sabiqun al-awwalin, magabata na farko, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, min al-muhajirina, na daga masu hijira 'yan Makka kenan, wal ansar, da 'yan Madina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kafin ya bar duniya sai ya ce musu: "Ballighu anni walau ayatin, faliballighu minkum shahidal ghaib." To manzon Allah da ya bar duniya ya tafi gidan tsira ya huta, sahabban nan ba su zauna a Madina ba. Wasu sun yi gabas, wasu sun yamma, wasu sun yi kudu, wasu sun yi arewa. Dan me? Dan isar da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ba su takaita musulunci a Madina da ƙasashen Larabawa ba. Yasa musulunci ya kai China tun zamanin gabas mai nisa, tun kusan zamanin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda. Yasa a lokacin sai na Ali bin Abi Talib, delegate musamman suka aiko daga China, Sin kenan, a ba su kwafin Qur'ani daga barin Halifa. Ya shiga nausa yammacin duniya, su Bosnia Herzegovina ɗin can da sauransu, duk musulunci lokacin duk ya kuɗa nan. Ya je Farisa, ya shiga Rum, duka. To kaga irin aikin da suka yi kenan. To wannan shine abin da Ahlus sunna suke, ko ba shi ba ne? Shine suke yada sunnan Annabi sallallahu alaihi walladina taba'uhum bi ihsani, ya ce da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace wa qad allafa fi inkari hadhihi bid'a, ya ce hakika an yi wallafe wallafe wurin inkarin wannan bid'a, kutubun wa rasail, littafai da wasu rasail kadimatun wa hadisa, wanda aka yi su a can farko da wanda aka yi su a kwanan nan. Ana wani littafin mujalladi guda biyu, mujalladi ne guda biyu akan shi suka yi al-ihtifal bi maulidin nabi, mujalladin biyu duk aka yi magana. To an yi littafai a can baya, aka ma a yanzu malamai sun wallafe wallafe, huwa alawatin ala kaunihi bid'atin wa tashbihan fa innahu yajru ila iqamati al-mawlid al-ukhra. Kuma ƙari akan kasancewar shi bid'a da koyi da nasara, to wannan yana bayuwa zuwa ga tsaida wasu bukukuwan da sunan maulidi na wasu mutane daban kuma, ka maulidil awliya wal mashayikh, kaman wali da za a zo a ce na wali kaza, na wali kaza, na wali kaza, da kuma wasu shehunnai wa zu'ama da wasu manya-manya wanda ake jin su a gurin su. Yace fa yuftahu abwabu sharri kasiratan, sai ya buɗe kofofin sharri masu yawa. Allah madaukakin malam ya kawo dangane da wannan matsala. Matsala ce wanda tuntuni an tattauna akan ta, kuma kowa ya san inda ko yawa ba kai saka hana ba, masu yi suna nan suna yi, kuma ba su shirin bari ba. Me yasa? Saboda waɗancan dalilan da muka ambata. Na farko akwai son zuciya, na biyu akwai sharholiya a ciki, na uku ana ɗan samun abin duniya a ciki. To duk wayannan wanda suke jagorori ne wanda suke amfana ba za su yadda su ko da sun ko da ai baka sani ba. Kaga da Annabi sallallahu alaihi yake cewa istafti qalbaka albirru matma'anna ilayhi alqalbuku. Yanzu ka kalli wani abu, wata kadiya kwara ɗaya zaka lura da ita. Lokacin da aka yi zama da Malam Lawal ɗin can, ai wani yana cewa abin da duk Malam Lawal ya kawo ya ce ba su da asali. Ya ce ai yanzu ba suna fagen asa a ce kaza ya inganta ne ko ba ya inganta ba.
Kenan sun san bai inganta ba. Ya ce amma su suke gaya mutanensu a wurin bukukuwan kuma suna jin daɗi. Kaga ha'inci kenan. Kaga ya kwana da sanin ba daidai ba ne, amma me dan a kare wani abu sun gummace su fifita duniya akan lafiya. Kusan duk wanda ke yin abin da ba daidai ba Allah ya sani. Kawai dama hidayatul qubul to wannan na Allah ne, sai wanda Allah ya ba. Hidayatul qubul wa tawfiq to sai wanda Allah ya datar. Ka gane abu kuskure ne kuma ka bar shi. Na'am? Eh. Akwai wanda suke su zaka ji tausayin su. Tsakani da Allah su iya abin da suka fahimta kenan, saboda su a tunaninsu ba za a yaudare su ba, za a hayince su. Komai daidai za a ba su. Saboda haka ko ta kusa ko ta nesa su ba sa ganin abin ba haka. Amma ana nan ana nan aka ci gaba da karatu. Wanda suke karatu a Sudan suna ba mu labari, a Sudan ne za a zo kamar nan masallacin an ɗaura tanti ana ta bikin maulidi, to kana matsawa wurin shagon can to kuma za ka ga wani tantin ne an ɗaura ana raddi. Ana raddi. Suna kuma suna wa'azi akan rushe taron bikin. Kuma haka wannan za su yi nasu su tashi, wancan za su yi nasu su tashi. Ba wani buge-buge ba wani shi. To amma a Najeriya da yake mahaukata sun yawa, jahilai sun yawa. Ko ai ba za a zauna lafiya ba. Aka ce za a yi wannan. Za a zauna lafiya ba. To amma dai kullum abin da muke faɗi akan abin da ya shafi addini, me makami? Hujja ne. Hujja shine makami. Ita ake faɗa da ita. Hujja ita ce makamanka kawai. Ba dutse, ba wuka, ba sanda, babu gora, babu. Hujja, Ƙur'ani, hadisi, fassarar magabata, wannan ukun su ne makamanka. In za a yi faɗa a yi rigima to da su ne za a ɗauko. Kul hatu burhanukum in kuntum sadiqina. Shikenan. Amma in ka ji ana a kawo kai a fasa a ɗauko duwatsu, to ba hujja ke. Dan me abin faɗe? Ba ya faɗa. Me abin faɗe ba ya faɗa. Kuma duk ana wannan maganganu zantuttuka akan babu amr bil ma'ruf ne wan nahyi anil munkar. Me manufar? Gudu tare da tsira tare. Yadda ka gane abin akwai son zuciya, akwai wasu kadiyoyi da suke faruwa wanda in kai ne kai maganar sai an ce duniya ta tashi. Sai an ce duniya ta tashi. Kullum nikan reference da wannan, kalli kadiyar Malam Lawal Triumph, kalle ta. Kalle ta. To amma kalli wancan mai ice cream, mai hulan ice cream. Eh, Mansur, mai hulan ice cream, kalle shi. Ya zo ya buɗe bakin shi ƙarara ya kira sunan ma'aiki, ya kira sunan dabba ya ce shi ne. Ƙiri-ƙiri duniya ta ji. Shi ne alwarƙaƙo, shi ne algurabu, shi ne da ya zo algurabun ma sai da ya ce hankaka. Haka ya dinga kawo wayannan sunan. To dan girman Allah kafin shi ya faɗi wannan, in ɗan izala ne ya zo ya wannan karatun, me zai faru? To me yasa shi ba abu ta kanshi ba? Kalli Alkarmawi, sun sa kafa sun fatali da shi. Eh, shi Malam Shehu Hadis ba ya ce an kawo musu kadiyan shi, ya sa kafa ya fatali da shi. Ya sa kafa ya fatali shi, ba a wurin shi ba matsala ba ne, amma na mallam ne matsala. Ai barbabiya yayi, ya ce ai duk wanda aka kamanta shi da wani abu an girmama shi ne. To yanzu manzon Allah dai za a kamanta shi da wani abu a ce an girmama manzon Allah? Akwai wanda ya kai shi daraja ne? Ai wanda ya fi daraja shi ake kaman, wanda bai da daraja shi ake kamanta shi da abin da ya fi shi daraja, ya zama an girmama shi. Ai daga baya ya zo ya janye. Ai ya janye.
Ya zanye wannan barbabiyan nashi. Eh, ya ji ata ne nake jin. Ya zo ya janye. Ya canza, ya yi kwana. To kaji, ka kalla. Sai shi wancan karmawin da ya magana aka fara cewa sai ce ba ruwanka da abin da muke da aƙidan mu, kai naka mai namu, idan mun shiga wani, mun shiga mun hau wani matsayi ko wani hijabi muna maganganun mu, ba ruwanka. To su me ruwan shi da me ruwan su da magana Malam Lawal? To kenan yanzu nan shi na gaya mana ko suna cewa kenan su akwai inda in sun hau wani matakin da suka hau, duk abin da suka faɗa daidai ne. Ko? To kuma su abin da suka faɗa sai a sallama. To amma kai kuma kai baka isa kai ka hau wani matakin da kai ma ka faɗa abin da kake so ba misali, kuma kai ba ma sarrin ba ne. To matsalar yanzu nan sai a zo a tasa ka ana jin me za ka faɗa. Yanzu wani da ya ma, ka san kowa da yadda yake ansa tambaya, kowa da yadda yake da haƙuri. Yanzu Malam Abubakar lokacin da yake tafsiri, ai wani tambaya in ta zo a hagungunce ko maida maka kayan ka zai yi, kai ma a buɗe. Mutum zai yin me sunan shi saboda garo ke ce da yake uban kan ya ne ba, kaga daidai ba shi ansa. To ana tambayoyi ne fa da Imam Ahlus Sunna Malam Abdul Wahab ya ce me yasa wai in mace tana haila ne kike jin ba ta rama azumi, ba ta rama sallah sai dai ta rama azumi? Yace sai ka je ka tashi manzon Allah da kabari ya gaya maka. To shine wannan fa ya faɗa, wai sai suka nunkula maganan wai ai ya zagi annabi. Ku duba fa ka gani, shi ma fa yana ya zagi annabi. Kaga to sai a ce kai baka san annabi, baka kaza baka kaza, sai a ribato kwakwalan mutane a ce baka san annabi, bayan kai ne ko mai san annabi. Billahi allazi ba wanda ke san annabi na gaske kamar Ahlus sunna, wallahi babu. Sai dai in na da baki na da'awa na zakewa to shikenan, amma na gaske wanda ke ƙunshi abin da malam ya gaya mana inda magabata suka yi bin sa, girmama shi, bin abin da ya zo da shi, nemo abin da annabi yayi kaza ka yi, to suwa suke wannan? Kuma in ka bi wayannan zantutukan da kwakule kwakule da za a rinka yi a ce sun faɗa kaza, ba sa son kaza, sun faɗa kaza, to billahi lazi in kai daka shillo ka shiga cikin littafan da aka rubuta nasu tir. To da yake ahlu suna so ba ruwansu da wannan. Yanzu dan girman Allah a ce wani cikin malamai, a ce Ibnu Taymiyya ne, Ibnu Taymiyya ko Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce Muhammadu Muhammadani, Muhammadu guda biyu ne, akwai asagir akwai alkabir. A ce Ibnu Taymiyya ne ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa, ko Muhammad bin Abdul Wahhab ne ya faɗa a cikin Kitabut Tauhid cewa Muhammadu biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Yace ƙaramin kaji, ƙaramin shine dan Abdullahi ba Quraishi ba Hashimi, wanda yake son abin da Larabawa suke so, shine wanda yake maka kaza kaza da kaza da kaza, wai shine ƙaramin. To wanne ne namu? Ba shine ba? Wanne ne Qur'ani ga ba shi ba ne? To amma ya ce to in Ahlus sunna ne ya faɗi wannan ko suka rubuta a littafan su, me kake tunani? To amma sun rubuta yana nan sun faɗa, kuma ba laifi ba ne ba dai. Akwai wani baiti wa ma waladar Rahman wa huwa ubaiduhu, cewa mai rahama bai haihu ba, wa huwa shi suna nufin manzo Allah, ubaiduhu tasgiri ne na dan ƙaramin bawan shi ne aka suke fasara. To in irin wa'innan ne inda cin kasuwansu ake yi, yadda suke neman su ci kasuwan mutane da irin wasu maganganu su juyar da ita, su kai za ka yi magana su fassara, kuma dole wai a yadda abin da suka faɗa haka kake nufi, bayan kai ba kake nufi ba, su juya maka magana. Inda sayayyar magana, inda an maida addini kamar fati ne, to ai ba za su sha ba wallahi. Siyasa kenan, ai ba za su sha ba. Wayannan suna nan rubuce kacace a cikin littafi, wanda ba a wannan ake ba. A dai ci gaba da karatu, a wayar da mutane kai su fahimci abin da ke shine addini shine kawai. Amma sharri da sauransu, yanzu wanda ya zo ya ce shi a duk salatin shi bai ma salatin Ibrahim sai salatin Fati, kuma ya ce maka yana son annabi, ya fito ƙara-ƙara, ya kafa lasifika, ya kafa kyamara, ya faɗa.
Ya ce shi bai yi ma wannan wanda annabi ya zo da shi baya yi, kuma shi ne wai zai ce maka kuma ana neman wai masu annabi, har zai fito ya daga wuya ya ce gashi annabi ya yi gabas ya yi yamma. Malam, Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin. Saboda haka a taƙaice ana gane addini ne a cikin mene? Nassoshi na shari'a, Qur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma fiqhu. Fiqhu sune ma fahimta na salafus salih game da wa'incan nusus din, shine fiqhun. To har gobe a wa'innan madaukin ake tafiya. Duk abin da ka laluba ka ga bashi a Qur'ani, bashi da hadisi, ka duba wa'innan littafan na fiqhu babu su, wallahi ko ta kusa ko ta nesa bai taba zama addini. Sai dai a bashi wani sunan daban, ko a ce shiririta, ko dai wani abin da ya dace da shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.